Ya kin jefa oga kuwa?
Me man?
Ba da umarni Ali Gumzak Sak.
Allah dan darajar Alkur'ani, Allah ka shirye mahaifina. Idan ko ba zai shiryu ba, ya Allah na roƙe ka da sunayenka tsarkaka. Ubangiji Allah ka gaggauta ɗaukar ransa.
Sinaye kom.
Adon Gari. Farin cikin mai kallo.
A ina nake ne?
A ƙauyen Marke kake.
Su waye ku?
Ni ce fa matarka Bintu. Mun haɗu da kai a bakin rafi shekara 2 da suka wuce.
A duk lokacin da kake so ka cimma wani buri naka, ka rufe ido, ka saurari zuciyarka, za ka samu maslaha.
Ni ma yanzu da na rufe idona, sai nake ganin cewa abin da na daɗe ina hasashe, burina ya cika.
Me kenan?
Burin aurenki.
Mun yi aure har mun haihu da kai.
Ban san wani abu game da wannan abin da kika faɗa ba yanzu. Ni ku ƙyale ni, gida zan tafi ma.
Kai haƙuri kar ka yi min haka, in ka tafiya zan yi.
Life is really simple, but sometimes people insist on making it complicated.
Allah ya isa tsakaninmu da ku.
Babu wani abu a raina illa alkhairi.
To ai alkhairin ne wanda muka mallaka kake nema ka kwashe.
Kampa Motion Pictures, after the success of Rabo Ajali, Halwa, and Da'iman, brings forth another masterpiece. Mijin Mace Biyu.
To yanzu idan ne aure, wa zai riƙe min ƴaƴana?
Subhanallah. Akwai sauran rana a kaba. Mijin Mace Biyu.
Duniya baka san ta ina za ta jaka ba. Farin ciki baka san waye zai baka ba.
Gaskiya burge ta zama mana ci gaba.
Ci gaba. Adalci ya zama mana hasken rayuwa. Da ke ba kyau san zuciya.
Alƙawar na riƙe sahibi.
Ko ina za ki je gimbiya.
Soyayya.
To me kike wani kallon mu ko san wani kike a ciki?
Girma ne ya faɗi. Girman ku da mutuncin ku ya zube a idanun ƴarku.
Bana hukun duk wani ƙalubale da zan fuskanta. Mu da kai mu zuba. Lost in an unknown world, a man is subjected to mockery, insulted, scorned, and abused. He becomes miserable and frustrated. Da za ku taimaki kanku, ku cire ƙiyayya da kuke mu a cikin zuciyarku. Ku yarda cewa haɗuwata da ku ƙaddara ce daga wajen Allah.
Mu duk ba nan muke so ka gane ba. So muke Allah ya sa ka fuskanci cewar mu fa ƙaunarka ne kwata-kwata ba ma yi. Saboda haka kuma saura iris.
Mijin Mace Biyu, a Shazali Kampa movie produced by Naziru Dan Hajiya, screenplay by Jamilu Nafsan, story and directed by the Whiskey director Ali Nuhu. Mijin Mace Biyu.
Ni fa tun da aka haife ni a gidan nan ina farkawa da na zo duniya na ganna a cikin awaki ina rarrafe. Na san kawai na waya kare ana aihuwan yara, yara su tashi akan kafet suna rarrafe suna tsintar biskit da sweet.
Maƙaryaci.
Ba ana irin gidan ne ya kamata a haife ni ba wallahi. Ya kamata a ce ina cikin gidan shugaban kasa ne ko gwamna.
Maƙaryaci.
Kikin ga gayan ya fi haɗu. Kikin ga motocin da ake ajiye shi? Kuɗi masu gidan rana. Anya ba zan zaga ba kuwa.
Maƙaryaci.
Ni sunana da farko Zubairu Ahmad. Na san ba za ki rasa jin labarin Dr. Alhaji Ahmad Tafida ba. Ya yi ambassador a Switzerland, Germany, South Korea.
Maƙaryaci.
Wata alfarma nake so da Allah ki mun guda ɗaya. Ki iska mu dan zazzaga tare da ke a makarantar nan saboda ki dan kankaro mun aji. Ko da zagi na ne ma muna yawon kina dan zazzagi na ma ni.
Maƙaryaci.
Wawa kawai jaki.
Ba Ba damuwa, haka Allah yake abin shi.
Wanda bai san me yake ba. Allah gafara can.
I love you too, Yasmin.
Mayaudari, macuci, matashin saurayin da ba shi da wata sana'a sai ta fesa ƙarya. Maƙaryaci.
Yasmin ce.
Yasmin baby. Yasmin ai bana gari saboda jiya na shiga Moscow na raka dat.
Maƙaryaci.
Haba ai sanyi a Moscow ba a cewa komai. Wallahi yanzu haka Dusan kankara ne ke saukowa a kaina.
Zubairu, na nake jin kukan akuya.
Ƙarya yake, ina mai dimi.
Kaji zuƙi ta mai gandun ƙarya daga taskar Kuma Productions.
Me sunanka guy?
Is Dumus.
Hobby guy. Babe, ke ba?
Sadiya Nasir, but I'm reading English.
Actually ni dai zan karanta Injil.
Engine?
Ramin ƙarya ƙurarre ne, maƙaryaci.
Are you talking about engineering?
Maƙaryaci.
Ina bayanin gudun mota kake ba marayu. Allah a mai da ni ƙasar waje.
A wani haɗin gwiwar fitattu, jarumin shekara Sadiq Sani Sadiq, marubucin shekara Yakubu M Kumo, daraktan daraktocin shekara Ali Gumzak Sak.
Kai da kai kai da wannan na akuya da kake gani akalla ya baka shekara 3 ko 4.
Wallahi ba ruwana da tarihi, kai ka san tarihi, ni zuwa zan yi kai da shi kasuwa an karɓi kuɗi.
Kaiwa Allah, kaiwa Allah, kar ka sai da akuyan nan mai dogon gemu.
Allah sarki, to sai ka jira ya mutu. Idan ya mutu kaga sai kai masa kabari, in kai masa kabari sai ka bi shi, kaga ya zama dan uwanka na amana ko?
Ƙarya fa yake yi. A bunsuru ne fa ba mutum ba.
Maƙaryaci.
So ya za mu je kenan mu fasa sai mu sauke ku a house kenan?
Ai ba mu daɗe da zuwa ba, kai muke jira.
A Tanimu, kada ka kashe esin, ka bar ta tana jiri saboda motar ta ɗau ɗari.
Allah ya fidda kulli da karogo.
Maƙaryaci.
Ina kana sha da zufa. Na yara akwai AC a wajen.
Kin manta daga inda nake ne a kin san can ice.
Maƙaryaci.
Amma kuna karɓan dala a nan?
Kuɗinka ya kama 40,000.
Eh? No.
Wani irin suna za mu samu a jikin receipt na?
Marigayi Zubairu za ka saka.
Maƙaryaci. Labarin tsarawa Yakubu M Kumo.
Na'am. Dan Allah dan Annabi. Ƙarya ta ce take nema ta ƙare. Dan Allah dan Annabi ku rufa min asiri, wata yarinya tana ta shigo a gidan nan yanzu yanzu nan.
Shirin Ibrahim Burnewa, Maƙaryaci.
Shine asalin mai gadin gidanmu.
Sannu kaka mai gadi.
Saboda da ya fitar da shi ƙasashe daban-daban, Ingila, Germany, Cairo da kuma India.
Shiryawa Sale Yaro, jagoran shiri Yunusa Ma'azu.
Kuma tausayi yake bani ne wallahi. Ina mugun tausaya mishi saboda soyayyar da ke tsakanin da shi lokacin muna yara.
Da ke nake,
da kai nake.
Sinadarin so rai yake so, da ke nake in Allah ya so.
Dan saurayi na amsa kirana, da kai nake goda ba su so ba.
Da baki na furta sanki, yarda da ke zo bani.
Da kai nake.
Samagiyar sanki ya tsaga duk jikina, taho ban magani.
Da kai nake. Jaririyar zuciya kai take so, murmushin da kayo ya sa na taso.
Kallo cikin ido ya kan saka shauƙin so, sanki zuci ke ta gasa ni. Da ke nake,
da kai nake,
da ke nake,
da kai nake. Akwai abubuwan da ba za na mance da su ba in kai nazari.
Da ke nake.
Kamar tunanin da nake safiya maraice cikin gari.
Da ke nake. Na yarda so ke sa ayi kuka, kukan zuci wata ran ayi dariya.
Da na ji daɗin lafazin ka, sai in ji daɗi rai ka sanyaya.
Hayya hayya hayya, lamarin so ban da alaye.
Sirran ƙauna na saye,
daga yau na daina sumaye.
A fagen so ba ta waye.
Idanu su daina.
Na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Amin. Sai kuma ina jira daɗi na ya dawo daga tafiya.
Zan mishi magana ya baki contract, ke ma ki samu wani abu.
Ni ɗin kuma ne. Rasa abin da zan ce ne. Wannan yarinya, Ubangiji ya saka miki da alkhairi. Dan haɗuwanmu da ke alkhairi ne a tare da mu.
Kar ki damu, kar ki damu, it's nothing.
Sai Allah ya yi da mu. Amin, amin.
Na ji. Na ji addu'ar ki. Ke ma saura ki yi alƙawarin zuwa kike zuwa next time.
Insha Allah, ai ni na ce zan zo kuma zan.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Shigo zaune kuma.
Ina ka samo ta kuma?
Ha, Hajiya. Ba ki gane ta ba ne?
Ba gane ta.
Ai ita nake so na aura dan Allah ya yarda.
Bari in ganka waje. Dama akan wannan matsiyaciyar kake min abin da kaga dama? Akan ta dama kake rejecting ina?
Kar ki ƙara ce mata matsiyaciya. Wannan maganar da muke da ke a yanzu ba da ban ita ba, da ba mu yi ta ba. Ta daɗe a zuciya ba sabuwa ba ce kamar yadda ke sabuwa.
Dama tuntuni kana tare da ita shine baka faɗa min ba? Ka sa na fara baka kyakkyawar rayuwa. Na baka dukiyata, na siya maka mota, na baka time ɗina, na baka attention ɗina. Thank you.
Ki za ki saurari.
Ba na son saurare. Makaryaci kuma yaudari.
Wannan maganar da yake faɗa ba haka take ba. Abin da yake ji duk ba daidai ba ne. Ki tsaya miki bayani don Allah.
Dan Allah na annabi kai min shiru. Shi na kai min shiru. Ita take ba ka duk kuɗin da kake da shi.
Saboda idan kin tsaya kin fahimce na yanzu.
Ni ma ba na son in gani. Ina so ka sai ka cutar da zuciyar da ta amince da kai. Ba zan daina son ka. Amma tabar da kamar mun a zuciya ba zai taɓa gogewa.
La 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 la.
Ana neman inda zai huta, wani ma na jikinsa ya huta, amma yana so ya ɗauko kansa jidali. Me zai matan banda ya taimake ta? Taimakon me za ta mai?
Har na fara jiyo ƙanshin za mu yi arziki, Umma.
Ke ko ni? Allah ya sa.
Hajiya, gaskiya wanda yake baki kyauta.
Bai dace a ce kina matsayin mahaifiyata ba, amma kina sayan mana daraja ta. Ko kin manta irin taimakon da wannan yarinyar ta mana rayuwa? Ita ce yarinyar da ya kai nemi zaki sakayya ta alkari da kuɗi. Ina jiya muku ranar da za ku zama mabarori a cikin wanda kuke bauta. Kar ku manta fa da jininta a jikina, kamar yadda kuke ikirari da cewa ku mara jinin ku a jikina. Tabbas za ku neme ni ku rasa rayuwa. Let's assume that ba ku taɓa sanin wani Ahmad a duniya ba, dan zan mutu da soyayya wadda nake so a zuciyata.
Kana sane da cewa idan muka samu abincin rana muka ci, da kyar muke samun na dare. Ba don taimakon Allah ba da wannan aiki da kake yi, da yaya za mu yi? Amma idan ka auri yarinyar nan, shikenan kaga mun fita daga kuncin da muke ciki. Amma fa, ka je kai tunani.
Wato Shamsu, wannan abin yana matuƙar damuna, kaina ya kulle. Na rasa ina ne mafita.
To ina abin kulle kai yake a nan? Ni ban ga wani abin kulle kai ba. Ba wani abin kulle kai.
Ko ya kai duk abin da nake baka san ma me nake faɗa ba kenan.
Ni ba abin da nake gani in ba hanya dodar ba, miƙaƙƙiya ga ta nan kawai sai dai a bi ta.
Wai me yasa duk tunanin mutanen duniya haka yake ne? Me yasa muke biyo son zuciya? Muke ɗauko abin da bai kamace mu ba. Kaga irin wannan matsalar fa ita ke jawo mace-macen aure a rayuwar nan.
Mace-macen aure shi fa kaddara ce. Kuma duk wanda ta afkawa babu makawa sai an yi ta. Amma ina kake ganin haɗi ya yi tsakanin 'yar shugaban ƙasa da 'yar talakawa? Babu haɗi. Wannan abin a fayyace yake, ka nemi gata. Allah shirye ka. Amin. Allah ya shirye ni, kuma Allah ya haɗa da 'yar mai kuɗi ko 'yar shugaban ƙasa ko 'yar sarauta ko 'yar mai mulki. Ka gani a ce na aure 'yar shugaban ƙasa abin zama da sha'awa ko kai ba gani ba.
Irin rayuwar da ka ɗauka kanka kenan?
Sai da za a ce mijin hajiya. Ina ƙaunar wannan kalma. Kullum na tashi daga bacci da an ce mijin hajiya sai in ansa in ji daɗi abin ya min sanyi a rai.
Dama na zo ne in ji ya yake kuma ko yana gari. Don tun ranar da
Abin nan ya faru ba mu haɗu ba, kuma ban sake ganin shi ba.
Amma ai baki gaya min ba. Sai ki mun bayani.
Shi yasa na zo yanzu ai. Saboda ban san abin zai kai haka ba.
To ki yi haƙuri, Allah ya yarda komai zai daidaita.
Ki haƙuri Anti Safina, na san yaya yana ji da ni kuma yana jin magana na, insha Allah zan shawo miki kanshi.
Salamu alaikum.
Ina wuni?
Me kuma ya kawo ki gidanmu?
Na zo neman Ahmad ne. Kwana biyu ya ɗauke min ƙafa baya kusanta ta. Ban san me na masa ba.
Ke asuwa? To bari ki jin gaya miki. Ahmed na mai baiko da wannan. Kuma babu wanda ya isa ya karya wannan alƙawarin. Ki fice min daga gida, ki tafi can ki samu daidai ke. Kuma daga yau na muku katangar ƙarfe da shi har abada.
Ba da ke ake magana ba. Ko nan gidan ubanki ne. Yaya yar masu daraja zai aura ba yar matsiyata irin ki ba.
Ba gidan ubana ba ne. Amma ina son ki sani ƙarya fure take ba ta ‘ya'ya. Kuma ke ma mace ce. Lokaci na zuwa da zaki faɗa irin tarkon soyayyen da na faɗa. Daga nan sai ki karanta irin allon da na karanta.
Bakin ki ya sari ɗanyen kashi. Baki saki mana baki ba.
Sweetheart. Lafiya? Ki sa ki ji ni mana, lafiya me ya faru? Yawon mana kina neman ki kuma. Wa ta ba min ita nake magana kowa shi ya rabu da ni ko? Wa saka ta kuka cikin?
Haba yaya, akan wannan figaggen yarinyar zaka shigo gida kana mana ihu? Me aka yi mata? Waye ya ce an mata wani abu? Kawai daga ta zo mun ce an sa muku bai ko kai da yaya Safina shine kuma zaka.
Nan gaba idan zaki magana, ki sama inda zaki magana. Kin fahimce ni ko?
Shashashan banza.
Me ya kawo ka gidanmu? Ka dawo ka ci gaba da yaudara ta ne? Ahmad, ban taɓa tunanin za ka iya yi min haka ba. Ashe an sa maka rana da wata shine kake tare da ni? Ka sa nake ɓata lokacina a kanka? Ka ci amana ta? Ban taɓa tsammanin za ka iya yi min haka ba.
Saudat, me zan faɗa miki ne a duniya wanda zaki da
Kada ka ɓata lokacinka da bakinka. Babu wani abu da za ka iya gaya min wanda zan iya saurara a yanzu. Duk abubuwan da na ji ma kunnena sun ishe ni. Ba wani abu da za ka sake gaya min da zai tasiri a wurinka. Na yi nadamar ɓata lokacina da na yi a wurinka.
Saudat, yanzu kina nufin duk wani abu da zan faɗa miki ba za ki yarda da shi ba kenan?
Yasa kika shigo mana gida ko sallama babu?
In ke baki sani ba, daƙiƙiyar yarki ta sani.
A kul, kada rashin hankalinki ya kaki gidanmu, kin ji?
Gida. You call this a house? Dama a nan kike rayuwa shine kike haɗa kanki da ni? To ai ina ganin ko karnuka na ma inda suke zama yafi nan matsayi da daraja.
Don Allah, baiwar Allah, wace ce ke?
Check. Faɗi duk abin da kike so. Zan baki. Matuƙar zaki rabu da Ahmad. Miliyan 1, 2, 3, 4, 5, 10, 20, anything. Write it down.
Allah, ke baki isa ki sani in siyar miki da soyayya ta ba. Me kike takama da shi? Wace ce ke? Ina ɗauka kina da matsayin da zaki je shi ma ya soki. Me yasa kika zo siyan soyayyarsa? Oh, kina tunanin yanda kika je kika siya iyayensa ni ma haka zaki siye ni? Kin yi kuskure. Ni ba jaka bace irin ki. Kina ji na? Kuma ni da kike gani tsaye a nan zakanya ce. Babu wanda ya isa taɓa ni sai abin da Allah ya so.
Ke yi min shiru da Allah. Baiwa Allah, faɗa kuke a tsakaninku? Kin ga, dan Allah dan Annabi ki haƙuri, ki tafi kawai. Kin ji?
Kai! Enough. Rabu da ita. Wannan abin da nawa babarta ma ya ishe ta. Nan gaba za ki san irin maganganun da za ki iya yi.
Safina! Safina! Ina ina ne?
Ka dalla malam, ya zaka shigo mana gida ko sallama babu?
Ke dala da fita. Ina magana da wani tafi ɗanyen kai, ba wai ke ƴar kare da ba. Kin san me nake so da ke? Daga rana irin ta yau, idan kika ƙara tunkarar Saudat da wani abu, wallahi sai kin yi da dama sai na rayuwa. Na taɓa ganin wannan bala'i? Na taɓa ganin wannan masifa? A zaton ki zaki iya siya na ne da wani abu, ko kuma zaki bani abu ne in dingawa? Kar ki manta ba, ban taɓa cewa ina son ki a rayuwata ba. Ke kika ce kina so na. Don haka ba na son ki, na ce miki ba dole ba ne, ba na yi. Wallahi tallahi idan kika ƙara tunkarar gidan Saudat ko kuma kika tare ta a hanya, zan tace matsayin mahaifinki, zan yaga miki rigar mutunci a idon kowa a duniya.
Shiga ramin damisa abu ne mai sauƙi ga kowa, amma sai ka shiga wasan yake canzawa. Idan baka da guru ko laya, to a nan za ka yi da na sani. Ka gani ne da kake gani na? Zubi na ɗaya da na damisa don bani da sabo. A tunaninka za ka shigo gidana ka ci min mutunci, duk abubuwan nan da kai su tashi a banza kenan? Idan haka kake tunani, to ka yi kuskure.
Wallahi duk abin da yake faɗa ba abin da zaki yi min a rayuwa. Na faɗa miki.
Na san baka tsoro na, amma daga yanzu za a iya samun wani abu na tsoro na a cikin zuciyarka. Ku bincika min shi. Ban kaɗin shi. Ku rabu da shi haka.
Madam, zuciyar shi ta fara bugawa.
Ku bar shi ya tafi.
Da tsoro a cikin zuciyarsa.
Kana tunanin in ba dan dama ta da ka samu ba za ka iya zuwa ka gaya min magana Kuma ka zauna lafiya ƙalau? Ka san menene? Ka fita min daga gida yanzu nan. Kafin na yi something crazy, domin zan iya. Just get out.
Na faɗa miki a baya. Wallahi ba abu abin da ya kai saki. Saudat, bai kamata ce daga jin wata magana ba ki ɗauki fushi da ni. Ko kin manta alaƙar da ke tsakanin da ke ne?
Amma Ahmad, ka san duk duniya mahaifiyanka ba za ta yi maka ƙarya ba ko? Da kunne na ta kalle ni ta gaya min ta ce ta yi maka mata. Kuma ka san babu macen da take son a yaudare ta.
Shikenan, Allah bashi an mun mata. Amma sai kana tabbacin cewa babu wata mace zan aura sama da ke ko?
Da na fi kowa farin cikin faruwar haka. Saboda dama na daɗe ina son ganin wannan rana.
Saudat, kuɗi ko dukiya babu abin da zai ruɗe na kanki. Ya kamata ki san da haka.
Munafuka. Nake wani katin banzan kina ƙyale na cikin shi.
Ya, malam lafiya? Ya za ka zo kan maka dinga irin wannan maganganun?
Ana, lafiya zaka zo kaina kana zagi na, mene maka?
Kai, raba kanka. Kar ka ƙara wallahi.
Sai kin isa kice baki san da ba? Idan baki san da ba, cikin da kike ɗauke da shi waye miki shi? Na ce waye miki shi? Kina matsayin karuwata?
Wallahi ƙarya ne, ban san shi ba. Wallahi ban san shi ba. Dan Allah ka mai bayani, ban san ka ba.
Dama na gaya miki, duk wanda ya kusance ki to sai na nesanta shi da farin ciki. Na gaya miki ba a yi min kishiya.
Ke dama ke karuwa ce ban sani ba?
Amma Ahmad, ai ko lafiya.
Ba na buƙatar ki. Ki san me yake so da ke yanzu? Kar ki ƙara mu'amala da ni, kar ki nuna kin san a wata mu'amala da ke tsakanin da ke gaba ɗaya. Ki fita daga sabgata gaba ɗaya.
Yanzu kai ma Ahmad ka yarda da kasafin da aka
Da an miki kazafi da ba miki kazafi ba, ni ido na gane kuma ke ma ya gane miki.
Ni ne fa.
Step back!
To a zaka dinga turi baka gane ni ba ne koya?
Shut up!
Karkare na mu hankali.
Nake jin wata murya kamar na Ahmad.
Zai iya yiwuwa shi ne ba da ɗaya muka gama waya da shi, na gaya mishi halin da ake ciki. Na za ki?
In je in same shi.
Ki ga baki da lafiya?
Na warke yanzu. Tunda dama shi ne ciwo.
I said step back!
Ina je maka wallahi zan yi kasa kasa da kai yanzu nan wallahi.
Me ke faruwa ne a nan?
Allah taimaki Hajiya. Ya zo ta ƙarfi da ya ji shi sai ya shiga hali.
Wannan. Ka zo ka tafi da ni ne?
Ba shi ne zo yi ba. Ina so yi wata magana da ke.
Ka mu je can.
Ashe da ma da kai na nake. Ban taɓa jin ina son ki ba. Sai lokacin da kawar ki ta kira ni a waya. Da kiran wayar da ta mun da zuwa na gidanku gaba ɗaya bai wuce minti 5 ba. Wannan abin ya daɗe yana bani mamaki. Amma ina neman wata alfarma gurin ki guda ɗaya. Wani abu ne miki ki yafe miki.
Shi so dama haka yake. Wata rana kai farin ciki, wata rana kuma ka ji ba daɗi. Musamman ma in son na gaskiya ne. Ba komai, kuma ya wuce. Kuma daga yau, you are all mine and I'm all yours.
Allah ko?
Ni fa shiru na ji shiru har yanzu.
Kina son ki magana abin da kika san halina. Kar fa ki manta da cewar ke kaɗai ce ba guda ɗaya wanda Ubangiji Allah ban mu. Kuma kika ga abin da kika nema a gare ni, kin tabbata zan yi. To ma ai wannan abin kin san cewa appointment da muke bayarwa na siyasa ba wani daɗewa ba ne, dama ya kusa cin rabi. Amma dan a nuna masa kuskurensa san sa a cire shi. Ma gaya miki wata magana ba ma zan sa ba ne, na sa a rubuta ai fasin ɗin takardarsa. Shikenan? Shikenan?
Sai kuma maganan kuɗi. Ban da kuɗi.
A kira bani mamaki. Kuɗi hannuna ne ke karɓan kuɗi? Kawai ki magana ki ce a baki check da yadda aka saba. Sai ki rubuta amount ɗin sai ki tura treasury. Za sai ki fitar da kuɗi. Za ki tafiya ne?
Kai wasu abubuwan zan yi.
Abubuwa ba su da suna.
Ke Safina! Wallahi baki isa ba in asara ne. Kina tunanin zan yi asarar lokaci na ne akan ki? Baki saki bata min lokaci ba.
Ha. Wai kai, ban gane maka ba a'a. Ce maka ne ni zan aure ka? Soyayya fa kawai muke yi. Kuma yanzu ba son ka nake yi ba, so leave me mana.
Soyayya muke yi. To barki jin gaya miki. Baki isa ki bata min lokaci na ba, ina tattalin lokacin ki da rayuwarki ki ɗauka ki kai wani a banza ba.
Dad ɗinka fa minista ne. Tsoron me kake yi? You'll be fine mana. Kaga ni fa ko amfani da kai ne dama don in cimma burina, ko kuma da a tunaninka ni zan auri mutumin da na san na fi shi wayo ne? Never.
My dad is a minister. Baki isa ki sa in asarar lokaci na ba. Sai dai mu shiga bala'in dani da ke wallahi.
Kai ɗin banza, kai ɗin wofi. Kar ka manta fa, babana shi ke taimakawa so called dad in ka so ka ba a hankali.
To what? In dad ɗinki shugaban ƙasa ne, babanki ya isa ya rayuwa ba tare da mahaifina ba?
Ka fita min daga gidana don bani da time ɗin ka ma ni. Baby, yaushe ka zo?
Muke sai a na gaba.
Okay, shi ne. Yaushe ka zo?
Waye shi?
Waye shi? Akwai tambayoyin da zan masa a yanzu.
Ahmad! Ahmad! Allah ya sa kar ya gan shi.
Menene haɗin ka da Bibiya? Wane ne kai? Ni masoyi da musamman ne ga Bibiya. Wallahi zan yi aikata komai a kanta.
Wani abu da yake damuna, kuma ina tunanin babu wanda zai iya magance min wannan abu.
Okay. Ki faɗa mana.
Zan bari kawai Nancy ta maka bayani don ita za ta fi maka magana yadda za ka gamsu.
It's okay, hakan yana.
Wato akwai wani saurayi.
Na gaya ma ban san ka ba. Hotonka aka bani kuma da nasa aka ce tabbatar da na raba ku.
Waye baka? Waye baka? Waye baka?
Gimbiya ce ta bani ta ce in raba ku. Munaja ta ce kuma in kashe ka. Ta ma alƙawarin cewa na samu soyayyar Gimbiya. Gimbiya.
Gimbiya, kin bani mamaki. Kin bani mamaki. Yanzu dama zaki saka salwantar min da rayuwata? Dakata. Ba na buƙatar jin komai daga gare ki. Na san kin fi kowa san tsakani da Allah nake son ki. Ba don wani dukiyar ki ba ko don wani abu da ya mallaka. Amma kika zaɓi ki tozartar min da rayuwata kan take.
Ba haka ba ne Ahmad, ba yadda kake tunani ba ne.
Ki yanzu ki. Dan bulle mota. Na san kin fi kowa sanin password ɗina. Don haka ba ni da buƙatar komai naki. Ke ina so ki kaddara cewa a rayuwa ba ki taɓa sanin waye Ahmad ba. Dan Allah ki sa wannan a ranki.
Ahmad.
Ina. Duk abin da zaki kishi shirya gaba ɗaya ki bar garin ki koma London. Na riga ne gama magana da protocol.
Amma daɗi, ni ne kuma zan je in yi a can.
Can zaki koma da zama gaba ɗaya. Bari ga maki. Kina ji da kyau? Duk abubuwan da kuke yi a garin nan da duk abin da kike yi da sauransu ya zo kunne na da wannan yaron. Muna so mu samu ci gaba. Kina neman ki karya mini kara kan kare. Ba ki shirya kuma.
Safina, san da zuwa.
Riƙe gaisuwar ki dan ki kadai za ta yi wa amfani. Ashe dama ba ku san arziki da mutunci ba, ko an gaya miki duk abubuwan da nake muku na ina ƙaunar ki ne. Well, I don't like you. In fact, ku ba komai ba ne a guri na.
Me ya zafi baiwa Allah? Dan Allah ki haƙuri.
Kin cuce ni. Ashe dama ba za ki iya tilasta Ahmad ya mallaka min rayuwarsa ba?
Zan sa shi. Wallahi zan sa shi.
Bakin alƙalami ya riga ya kushe. Saboda na riga na rasa shi. Amma ina so ki sani, ki kiyaye ranar da zan dawo ɗaukar fansa, domin ɓacin raina ya fi ƙarfin talaucin nan naku da kuke ciki.
Baiwa Allah, me na yi dan Allah ki haƙuri.
Dama an ce, you can force a horse to go to the river, amma ba za ka iya forcing ɗin shi ya sha ruwa ba. Wait for your turn.
Ta.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam. A'a. Ahmad ne yau a gidan namu?
Wallahi ni ne inna.
Sanda zuwa to.
Yawwa. Ina Sauda take ko ta fita ne?
Wallahi tana ciki a kwance ba lafiya.
Ba lafiya. Me ya same ta?
To dai mun je asibiti, likita ya ce mana hawan jini ne da kuma ciwon zuciya.
Ya yi kin jefa oga kuwa? Me man?
Ba da umarni Ali Gumzak Sak.
Allah dan darajan Alkur'ani, Allah ka shirye mahaifina. Idan ko ba zai shiryu ba, ya Allah na roƙe ka da sunayenka tsarkaka. Ubangiji Allah ka gaggauta ɗaukar ransa.
Sinaye kom.
Adon Gari. Farin cikin mai kallo.
A ina nake ne?
A ƙauyen Marke kake.
Su waye ku?
Ni ce fa matarka Bintu. Mun haɗu da kai a bakin rafi shekara 2 da suka wuce.
A duk lokacin da kake so ka cimma wani buri naka, ka rufe ido, ka saurari zuciyarka, za ka samu maslaha.
Ni ma yanzu da na rufe idona, sai nake ganin cewa abin da na daɗe ina hasashe, burina ya cika.
Me kenan?
Burin aurenki.
Mun yi aure har mun haihu da kai.
Ban san wani abu game da wannan abin da kika faɗa ba yanzu. Ni ku ƙyale ni, gida zan tafi ma.
Kai haƙuri, kar ka yi min haka, in ka tafiya zan yi.
Life is really simple, but sometimes people insist on making it complicated.
Allah ya isa tsakaninmu da ku.
Babu wani abu a raina illa alkhairi.
To ai alkhairin ne wanda muka mallaka kake nema ka kwashe.
Kampa Motion Pictures, after the success of Rabo Ajali, Halwa, and Da'iman, brings forth another masterpiece. Mijin Mace Biyu.
To yanzu idan ne auren, wa zai riƙe min ƴaƴana?
Subhanallah. Akwai sauran rana a kaba. Mijin Mace Biyu.
Duniya baka san ta ina za ta jaka ba. Farin ciki baka san wane zai baka ba.
Gaskiya burge ta zama mana ci gaba.
Ci gaba. Adalci ya zama mana hasken rayuwa. Da ke ba kyau san zuciya.
Alƙawar na riƙe sahibi.
Ko ina za ki je gimbiya.
To me kike wani kallon mu ko san wani kike a ciki?
Girma ne ya faɗi. Girman ku da mutuncin ku ya zube a idanun ƴarku.
Bana hukun duk wani ƙalubale da zan fuskanta. Mu da kai mu zuba. Lost in an unknown world, a man is subjected to mockery, insulted, scorned, and abused. He becomes miserable and frustrated. Da za ku taimaki kanku, ku cire ƙiyayya da kuke mun a cikin zuciyarku. Ku yarda cewa haɗuwata da ku ƙaddara ce daga wajen Allah.
Mu duk ba nan muke so ka gane ba. So muke Allah ya sa ka fuskanci cewar mu fa ƙaunarka ne kwata-kwata ba ma yi. Saboda haka kuma saura iris.
Mijin Mace Biyu, a Shazali Kamfa movie produced by Naziru Dan Hajiya, screenplay by Jamilu Nafsan, story and directed by the Whiskey director Ali Nuhu. Mijin Mace Biyu.
Ni fa tun da aka haife ni a gidan nan ina farkawa da na zo duniya na ganna a cikin awaki ina rarrafe. Na san kawai na waya kare ana aihuwan yara, yara su tashi akan kafet suna rarrafe suna tsintar biskit da sweet.
Maƙaryaci.
Ba ana irin gidan ne ya kamata a haife ni ba wallahi. Ya kamata a ce ina cikin gidan shugaban ƙasa ne ko gwamna.
Maƙaryaci.
Kikin ga gayan ya fi haɗu. Kikin ga motocin da ake ajiye shi? Kuɗi masu gidan rana. Anya ba zan zagawa ku.
Maƙaryaci.
Ni sunana da farko Zubairu Ahmad. Na san ba za ki rasa jin labarin Dr. Alhaji Ahmad Tafida ba. Ya yi ambassador a Switzerland, Germany, South Korea.
Maƙaryaci.
To sai me?
Wata alfarma nake so da Allah ki mun guda ɗaya. Ki iska mu dan zazzaga tare da ke a makarantar nan saboda ki dan kankaro mun aji. Ko da zagi na ne ma muna yawon kina dan zazzagi na ma ni.
Maƙaryaci.
Wawa kawai jaki. Wanda bai san me yake ba.
Ba damuwa, haka Allah yake abin shi.
Sallah gafara can.
I love you too, Yasmin.
Mayaudari, macuci, matashin saurayin da ba shi da wata sana'a sai ta fesa ƙarya. Maƙaryaci.
Yasmin ce.
Yasmin baby. Yasmin, ai ba na gari saboda jiya na shiga Moscow na raka dat.
Maƙaryaci.
Haba, ai sanyi a Moscow ba a cewa komai. Wallahi yanzu haka dusan kankara ne ke saukowa a kaina.
Zubairu, na nake jin kukan akuya.
Ƙarya yake, ina mai jini.
Kaji zuƙi ta mai gandun ƙarya daga taskar Kuma Productions.
Me sunanka guy?
Is Dumus.
Hobby guy. Babe, ke ba?
Sadiya Nasir, but I'm reading English.
Na actually ni dai zan karanta engine.
Engine?
Ramin ƙarya ƙurarre ne. Maƙaryaci.
Are you talking about engineering?
Maƙaryaci.
Ina bayanin gudunmuwa da kake ba marayu. Allah a mai da ni ƙasar waje.
A wani haɗin gwiwar fitattu, jarumin shekara Sadiq Sani Sadiq, marubucin shekara Yakubu M. Kumo, daraktan daraktocin shekara Ali Gumzak Sak.
Kai da kai, kai da wannan na akuya da kake gani akalla ya baka shekara 3 ko 4.
Wallahi ba ruwana da tarihi, kai ka san tarihi, ni zuwa zan yi in da shi kasuwa in karɓi kuɗi.
Kaiwa Allah, kaiwa Allah, kar ka sai da akuyan nan mai dogon gemu.
Allah sarki, to sai ka jira ya mutu. Idan ya mutu kaga sai kai masa kabari. In kai masa kabari sai ka bi shi, kaga ya zama dan uwanka na amana ko?
Ƙarya fa yake yi. A bunsuru ne fa ba mutum ba.
Maƙaryaci.
So ya za mu je kenan mu fasa sai mu sauke ku a house kenan?
Ai ba mu daɗe da zuwa ba, kai muke jira.
A Tanimu, kada ka kashe esin, ka bar ta tana jiri saboda motar ta ɗau ɗari.
Allah ya fidda kulli da karogo.
Maƙaryaci.
Ina kana sha zufa? Na ga akwai AC a wajen.
Kin manta daga inda nake ne a kin san can ice.
Maƙaryaci.
Amma kuna karɓan dala a nan?
Ɗinka ya kama 40,000.
Eh? No.
Wani irin suna za mu samu a jikin receipt na?
Marigayi Zubairu za ka saka.
Maƙaryaci. Labarin tsarawa Yakubu M. Kumo.
Na'am. Dan Allah dan Annabi. Ƙarya ta ce take nema ta ƙare. Dan Allah dan Annabi ku rufa min asiri, wata yarinya tana ta shigo a gidan nan yanzu yanzu nan.
Shirin Ibrahim Birniwa, Maƙaryaci.
Shine asalin mai gadin gidanmu.
Sannu kaka mai gadi.
Saboda da ya fitar da shi ƙasa.
Ana neman inda zai huta, wani ma na jikinsa ya huta, amma yana so ya ɗauko kansa jidali. Me zai matan banda ya taimake ta? Taimakon me za ta mai?
Har na fara jiyo ƙanshin za mu yi arziki, Umma.
Ke ko ni? Allah ya sa.
Gaskiya wanda yake baki kyautawa. Bai dace a ce kina matsayin mahaifiyata ba, amma kina sayan mana daraja ta. Ko kin manta irin taimakon da wannan yarinya ta mana rayuwa? Ita ce yarinyar da yake neman zaki sakayya ta alkari da kuɗi. Ina jiya muku ranar da za ku zama mabarori a cikin wanda kuke bauta. Kar ku manta fa da jininta a jikina, kamar yadda kuke ikirari da cewa ku mara jinin ku a jikina. Tabbas za ku neme ni ku rasa rayuwa. Let's assume that ba ku taɓa sanin wani Ahmad a duniya ba, dan zan mutu da soyayya wadda nake so a zuciyata.
Kana sane da cewa idan muka samu abincin rana muka ci, da kyar muke samun na dare. Ba don taimakon Allah ba da wannan aiki da kake yi, da yaya za mu yi? Amma idan ka auri yarinyar nan, shikenan kaga mun fita daga wancin da muke ciki. Amma fa, ka je kai tunani.
Wato Shamsu, wannan abin yana matuƙar damuna. Kaina ya kulle. Na rasa ina ne mafita.
To ina abin kulle kai yake a nan? Ni ban ga wani abin kulle kai ba. Ba wani abin kulle kai.
Ko ya kai duk abin da nake baka san ma me nake faɗa ba kenan.
Ni ba abin da nake gani in ba hanya dodar ba, miƙaƙƙiya ga ta nan kawai sai dai a bi ta.
Wai me yasa duk tunanin mutanen duniya haka yake ne? Me yasa muke biya son zuciya? Muke ɗauko abin da bai kamace mu ba. Kaga irin wannan matsalar fa ita ke jawo mace-macen aure a rayuwar nan.
Mace-macen aure shi fa kaddara ce. Kuma duk wanda ta afkawa babu makawa sai an yi ta. Amma ina kake ganin haɗi ya yi tsakanin 'yar shugaban ƙasa da 'yar talakawa? Babu haɗi. Wannan abin a fayyace yake, ka nemi gata.
Allah shirye ka.
Amin. Allah ya shirye ni, kuma Allah ya haɗa da 'yar mai kuɗi ko 'yar shugaban ƙasa ko 'yar sarauta ko 'yar mai mulki. Ka gani a ce na aure 'yar shugaban ƙasa abin zama da sha'awa ko kai ba gani ba.
Irin rayuwar da ka ɗauka kanka kenan?
Sai da za a ce mijin hajiya. Ina ƙaunar wannan kalma. Kullum na tashi daga bacci da an ce mijin hajiya sai in ansa in ji daɗi abin ya min sanyi a rai.
Tama na zo ne in ji ya yake kuma ko yana gari. Dan tun ranar da abin nan ya faru ba mu haɗu ba kuma ban sake ganin shi ba.
Amma ai baki gaya min ba, sai ki mun bayani.
Shi yasa na zo yanzu ai, saboda ban san abin zai kai haka ba.
To ki haƙuri, Allah yadda komai zai daidaita.
Ki haƙuri Anti Safina, na san yaya yana ji da ni kuma yana jin magana na, insha Allah zan shawo miki kanshi. Salamu alaikum.
Ina wuni?
Me kuma ya kawo ki gidanmu?
Na zo neman Ahmad ne. Kwana biyu ya ɗauke min ƙafa baya kusanta ta. Ban san me na masa ba.
Ke asuwa? To bari ki jin gaya miki. Ahmed na mai baiko da wannan. Kuma babu wanda ya isa ya karya wannan alƙawarin. Ki fice min daga gida, ki tafi can ki samu daidai ke. Kuma daga yau na muku katangar ƙarfe da shi har abada.
Ba da ke ake magana ba. Ko nan gidan ubanki ne. Yaya yar masu daraja zai aura ba yar matsiyata irin ki ba.
Ba gidan ubana ba ne. Amma ina son ki sani ƙarya fure take ba ta ‘ya'ya. Kuma ke ma mace ce. Lokaci na zuwa da zaki faɗa irin tarkon soyayyen da na faɗa. Daga nan sai ki karanta irin allon da na karanta.
Bakin ki ya sari ɗanyen kashi, baki saki mana baki ba.
Sweetheart. Lafiya? Ki tsaya ki ji ni mana, lafiya me ya faru? Ya mana kina neman tabuwa.
Ita nake magana kowa shi ya rabu da ni ko? Wa saka ta kuka a cikin?
Haba yaya, akan wannan figaggen yarinyar zaka shigo gida kana mana ihu? Me aka yi mata? Waye ya ce an mata wani abu? Kawai daga ta zo mun ce an sa muku baiko kai da yaya Safina shine kuma zaka.
Nan gaba idan zaki magana, ki sama inda zaki magana. Kin fahimce ni ko?
Sha-sha-shan banza.
Me ya kawo ka gidanmu? Ka dawo ka ci gaba da yaudara ta ne? Ahmad, ban taɓa tunanin za ka iya yi min haka ba. Ashe an sa maka rana da wata shine kake tare da ni? Ka sa nake ɓata lokacina a kanka? Ka ci amana ta? Ban taɓa tsammanin za ka iya yi min haka ba.
Saudat, me zan faɗa miki ne a duniya wanda zaki da
Kada ka ɓata lokacinka da bakinka. Babu wani abu da za ka iya gaya min wanda zan iya saurara a yanzu. Duk abubuwan da na ji ma kunne na sun ishe ni. Ba wani abu da za ka sake gaya min da zai tasiri a wurinka. Na yi nadamar ɓata lokacina da na yi a wurinka.
Saudat, yanzu kina nufin duk wani abu da zan faɗa miki ba za ki yarda da shi ba kenan?
Oh. Baro Allah. Me yasa kika shigo mana gida ko sallama babu?
In ke baki sani ba, daƙiƙiyar yarki ta sani.
A kul, kada rashin hankalinki ya kaki gidanmu, kin ji?
Gida. You call this a house? Dama a nan kike rayuwa shine kike haɗa kanki da ni? To ai ina ganin ko karnuka na ma inda suke zama yafi nan matsayi da daraja.
Don Allah, baiwar Allah, wace ce ke?
Check. Faɗi duk abin da kike so. Zan baki. Matuƙar zaki rabu da Ahmad. Miliyan 1, 2, 3, 4, 5, 10, 20, anything. Write it down.
Allah, ke baki isa ki sani in siyar miki da soyayya ta ba. Me kike takama da shi? Wace ce ke? Ina ɗauka kina da matsayin da zaki je shi ma ya soki. Me yasa kika zo siyan soyayyarsa? Oh, kina tunanin yanda kika je kika siya iyayensa ni ma haka zaki siye ni? Kin yi kuskure.
Ni ba jaka bace irin ki. Kina ji na? Kuma ni da kike gani tsaye a nan zakanya ce. Babu wanda ya isa taɓa ni sai abin da Allah ya so.
Ke yi min shiru da Allah. Baiwa Allah, faɗa kuke a tsakaninku? Kin ga, dan Allah dan Annabi ki haƙuri, ki tafi kawai. Kin ji?
Kai! Ina rabu da ita. Wannan abin da nawa babarta ma ya ishe ta. Nan gaba za ki san irin maganganun da za ki iya yi.
Safina! Safina! Ina ina ne?
Ka dalla malam, ya zaka shigo mana gida ko sallama babu?
Ke dala da fita. Ina magana da wani tafi ɗan yanki, ba wai ke ƴar kare da ba. Ki san me nake so da ke? Daga rana irin ta.
Sashe daban-daban, Ingila, Germany, Cairo da kuma India.
Shiryawa Sale Yaro, jagoran shiri Yunusa Ma'azu.
Kuma tausayi yake bani ne wallahi. Ina mugun tausaya mishi saboda soyayyar da take tsakanin da shi lokacin muna yara.
Da ke nake,
Da kai nake.
Sinadarin so rai yake so, da ke nake in Allah ya so.
Dan saurayina amsa kirana, da kai nake ko da ba su so ba.
Bai da baki na furta sanki, yarda da ke zo bani.
Da kai nake.
Samagiyar sanki ya tsaga duk jikina, taho ban magani.
Da kai nake. Jaririyar zuciya kai take so, murmushin da kayo ya sa na taso.
Kallo cikin ido ya kan saka shauƙin so, sanki zuci ke ta gasa ni. Da ke nake,
Da kai nake.
Da ke nake,
Da kai nake. Akwai abubuwan da ba za na mance da su ba in kai nazari.
Da ke nake.
Kamar tunanin da nake safiya maraice cikin gari.
Da ke nake. Na yarda so ke sa ayi kuka, kukan zuci wata ran ayi dariya.
Da na ji daɗin lafazinka sai in ji daɗi rai ka sanyaya.
Hayya hayya hayya, lamarin so ban da alaye.
Sirran ƙauna na saye,
Daga yau na daina sumaye.
A fagen so ba ta waye.
Idanu sun daina.
Na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Amin. Sai kuma ina jira daɗi na ya dawo daga tafiya, zan mishi magana ya baki contract ke ma ki samu wani abu.
Ni ɗin kuma ne. Rasa abin da zan ce ne. Wannan yarinya, Ubangiji ya saka miki da alkhairi. Dan haɗuwar mu da ke alkhairi ne a tare da mu.
Kar ki damu, kar ki damu, it's nothing.
Sai Allah ya yi da mu.
Amin, amin.
Na ji. Na ji addu'ar ki. Ke ma saura ki yi alƙawarin zuwa ki zuwa next time.
Insha Allah, ai ni na ce zan zo kuma zan.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Shigo zaune kuma.
Ina ka samo ta kuma?
Ha, Hajiya. Ba ki gane ta ba ne?
Na gane ta.
Ai ita nake so na aura don Allah ya yarda.
Bari in ganka waje. Dama akan wannan matsiyaciyar kake min abin da ka ga dama? Akan ta dama kake rejecting ɗina?
Kar ki ƙara ce mata matsiyaciya. Wannan maganar da muke da ke a yanzu ba da ban ita ba, da ba mu yi ta ba. Ta daɗe a zuciya ba sabuwa ba ce kamar yadda ke sabuwa.
Dama tuntuni kana tare da ita shine baka faɗa min ba? Ka sa na fara baka kyakkyawar rayuwa. Na baka dukiyata, na siya maka mota, na baka time ɗina, na baka attention ɗina. Thank you.
Ki za ki saurari.
Ba na son saurare. Makaryaci mayaudari.
Wannan maganar da yake faɗa ba haka take ba. Abin da yake ji duk ba daidai ba ne. Ki tsaya miki bayani don Allah.
Dan Allah na annabi kai min shiru. Shi na kai min shiru. Ita take baka duk kuɗin da kake da shi.
Saboda idan kin tsaya kin fahimce na yanzu.
Ni ma ba na son in gani. Ina so ka sani. Ka cutar da zuciyar da ta amince da kai. Kuma ba zan daina son ka. Amma tabar da kamar mun a zuciya ba zai taɓa gogewa.
La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la.
Idan kika ƙara tunkarar Saudat da wani abu, wallahi sai kin yi da dama sai na rayuwa. Na taɓa ganin wannan bala'i, na taɓa ganin wannan masifa? A zaton ki zaki iya siya na ne da wani abu ko kuma zaki bani abu ne in dinga hawa? Kar ki manta ba ban taɓa cewa ina son ki a rayuwata ba. Ke kika ce kina so na. Don haka ba na son ki, na ce miki ba dole ba ne, ba na yi. Wallahi tallahi idan kika ƙara tunkarar gidan Saudat ko kuma kika tare ta a hanya, zan tace matsayin mahaifinki, zan yaga miki rigar mutunci a idon kowa a duniya.
Shiga ramin damisa abu ne mai sauƙi ga kowa, amma sai ka shiga wasan yake canzawa. Idan baka da guru ko laya, to a nan za ka yi da na sani. Ka gani ne da kake gani na? Zubi na ɗaya da na damisa don bani da sabo. A tunaninka za ka shigo gidana ka ci min mutunci, duk abubuwan nan da kai su tashi a banza kenan? Idan haka kake tunani, to ka yi kuskure.
Wallahi duk abin da yake faɗa ba abin da zaki yi min a rayuwa. Na faɗa miki.
Na san baka tsoro na, amma daga yanzu Za a iya samun wani abu na tsoro na a cikin zuciyarka. Ku bincika min shi. Ban shi. Ku rabu da shi haka.
Madam, zuciyar shi ta fara bugawa.
Ku bar shi ya tafi.
Da tsoro a cikin zuciyarsa.
Kana tunanin in ba dan dama ta da ka samu ba za ka iya zuwa ka gaya min magana kuma ka zauna lafiya ƙalau? Ka san menene? Ka fita min daga gida yanzu nan kafin na yi something crazy, domin zan iya. Just get out.
Na faɗa miki a baya. Wallahi ba abu abin da ya kai saki. Saudat, bai kamata ce daga jin wata magana ba ki ɗauki fushi da ni. Ko kin manta alaƙar da ke tsakanin da ke ne?
Amma Ahmad, ka san duk duniya mahaifiyanka ba za ta yi maka ƙarya ba ko? Da kunne na ta kalle ni ta gaya min ta ce ta yi maka mata. Kuma ka san babu macen da take son a yaudare ta.
Shikenan, Allah bashi an mun mata. Amma sai kana tabbacin cewa babu wata mace zan aura sama da ke ko?
Da na fi kowa farin cikin faruwar haka. Saboda dama na daɗe ina son ganin wannan rana.
Saudat, kuɗi ko dukiya babu abin da zai ruɗe na kanki. Ya kamata ki san da haka. Munafuka. Nake kuma wani katin banzan kina ƙyale na cikin. Ya, malam lafiya? Ya zaka zo kan maka dinga irin wannan maganganun?
Ala, lafiya zaka zo kaina kana zagi na, me na maka?
Kai, raba kanka. Kar ka ƙara wallahi.
Ke kin isa kice baki san da ba? Idan baki san da ba, cikin da kike ɗauke da shi waye miki shi? Na ce waye miki shi? Kina matsayin karuwata?
Wallahi ƙarya ne, ban san shi ba. Wallahi ban san shi ba. Dan Allah ka mai bayani, ban san ka ba.
Dama na gaya miki. Duk wanda ya kusance ki to sai na nesanta shi da farin ciki. Na gaya miki ba a yi min kishiya.
Ke dama ke karuwa ce ban sani ba?
Amma Ahmad ai ko lafiya.
Ba na buƙatar kin sani. Ki san me yake so da ke yanzu? Kar ki ƙara mu'amala da ni, kar ki nuna kin san a wata mu'amala da ke tsakanin da ke gaba ɗaya. Ki fita daga sabgata gaba ɗaya.
Yanzu kai ma Ahmad ka yarda da kasafin da aka
Da an miki kazafi da ba miki kazafi ba, ni ido na gane kuma ke ma ya gane miki.
Ni ne fa.
Step back! To a zaka dinga turi baka gane ni ba ne koya. Shut up! Karkare na mu hankali.
Nake jin wata murya kamar na Ahmad.
Zai iya yiwuwa shi ne ba da ɗaya muka gama waya da shi, na gaya mishi halin da ake ciki. Na za ki?
In je in same shi.
Ki ga baki da lafiya?
Na warke yanzu. Tunda dama shi ne ciwo na.
I said step back.